Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin mu mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Gaban ta yi mummunan faɗuwa lokacin da ta je gida ta buɗe imel ɗinta, ta tarar da hotunanta da na Abakar har kala huɗu Amir ya turo mata, yana yi mata bayanin cewa waɗannan su ne masoyan da suka taɓa burge shi a cikin rayuwarsa, su ne masoyan da ya taɓa gani suka ja hankalinsa har ya ji a karan farko yana da sha'awar fara soyayya. Taɓa hotunan da kallo yayin da alamomin mamaki ke ƙara bayyana akan fuskarta. Ba kuma bane sa ta mamaki sai ganin yadda suka yi kyau sosai ita da Abakar, suka bayar da wani style ta yadda duk wanda ya kalle su dole ne ya ƙara kallon su. Murmushin takaicin da ta yi mishi shi ma ya ƙara fito da hoton ya ƙara masa kyau. Na fita daɗe ita kaɗai tana tunani, a ƙarshe ta yanke shawarar bayyana wa Amir cewa tana son shi, ko za ta samu ya amince da ita, domin ta lura wankin hula yana neman ya kai ta dare. Idan bata bayyana wa Amir soyayyarta ba, zai iya zuwa ya kamu da ciwon son wata, kamar yadda ya sanar da ita cewa karan farko ya ji yana sha'awar fara soyayya. A haushin ma hotonta da na Abakar su suka sa shi wannan tunanin. A ƙarshe dai ta rubuta mashi saƙo inda take bayyana mashi irin soyayya da take mashi da kuma halin da take ciki na son ganin shi a rayuwarta. Bayan ta gama rubuta saƙon ne ta tura mashi. Ta yi sa'a kuma kamar yadda ta tsammata yana kai, domin bata daɗe da tura mashi saƙon wasiƙar ba ya dawo mata da amsa, sai dai babu komai a cikin amsar wasiƙar da ya turo illa murmushin da ya yi. Daga nan bai ƙara cewa komai ba. Na fata ɗauki wani dogon lokaci tana jiran amsa daga wajensa, amma shiru babu amsa. Wannan dalilin ne yasa ta ƙara rubuta mashi wani saƙon ta tura mashi, amma shiru kaman an aika bawa gurinsu. Yana ranar haka ta yi shi har zuwa washe gari. Duk bayan sa'a ɗaya sai ta tura mashi saƙo, amma babu amsa, wanda hakan ya tabbatar mata da cewa ɗayan biyu ne, ko ya yi fushi da ita ko kuma bai buɗe email ɗinsa ba. Washe gari da misalin ƙarfe 4 na yamma tana zaune a harabar gidansu a ƙarƙashin wata bishiya mai yalwar ganye. Duk duniya ta yi mata zafi saboda rashin samun cikakkiyar amsa daga wajen Amir. A daidai wannan lokacin ta hango sojojin gidansu sun miƙe da sauri suna ƙaƙƙamewa a zatanta mahaifinta ne ya dawo, amma ganin Abakar yana ƙoƙarin shigowa da motarsa ne ya sa ta taɓe baki ta ja wani dogon tsaki, sannan ta ce, "Kai, sojojin wannan zamanin duk sun lalace, in dai zaka ba su na goro suna ganin ka za su fara sara maka, ko kai ba kowa bane ba." Abubakar ya ɗaga masa hannu lokacin da yake shigowa, sannan ya samu wuri inda ya saba ajiye motarsa ya fakin ɗinta ya buɗe ya fito, sannan kai tsaye tun karo wajen da Amira ke zaune da murmushin da ba ka raba shi da shi ko da yaushe akan fuskarsa. Ya yi mata sallama, sannan ya samu kujerar da ke kusa da ita ya zauna. Amira ta amsa mishi sallamar da ya mata ciki-ciki, sannan ta ɗauki kanta ta koma kallon gefe. "Barkanki da hutawa," ya ƙare mata magana ganin ba ta da niyyar kula shi. Ta ɗaga kai ta kalle shi, ta ƙura mashi ido. Wannan ne karan farko da ta fara mashi irin wannan kallon a rayuwarta. Tabbas Abakar kyakkyawa ne ajin farko a cikin jerin samari, ga tsafta da iya sa kaya Fara'a da sakin fuska, gashi da girmama na gaba da shi, domin ta lura da halayensa a ɗan zuwan da yake yi gidansu. Sai dai ba zai taɓa samun gurbi a cikin zuciyarta ba, domin ba ta san shi, ta tsane shi a rayuwarta. Shi ne mutumin da in dai ta gan shi sai ta ji gabanta ya faɗi, ko da wasa ba ta taɓa jin alamun san shi a cikin zuciyarta ba. Tana ƙoƙarin yin mishi magana ne ta ji an buɗe ƙaramar ƙofar shigowa gidan, don haka ta ɗaga kanta domin ta ga wanda zai shigo. Suka haɗa ido da Zainab tana shigowa hannunta riƙe da littattafai guda biyu, wanda ta tabbatar da cewa littafin sauraranta ne Amir. Amira ta yi mata murmushi lokacin da Zainab ta ƙaraso wajen da suke zaune ne. Zainab ta kalli Abubakar cikin zumuɗi ta ce, "Kai, la, Amir, ashe idanuwana za su ganka a zahiri?" Abubakar ya ɗaga kai ya kalle ta yi mata murmushi da faɗin,
"Haka Allah yake lamarinsa, abin da ka yanke ƙauna da ganinsa sai ka gan shi a kusa da kai ba tare da ka sha wahala ba."
Amira ta ɗan haɗe rai ta niyyar za ta faɗa mata cewa ba Amir ba ne, Abubakar ne, sai kuma ta ƙyale ta domin ta ga iya gudun ruwanta.
Kaga littafinka, yanzu na dawo daga Kaduna, amma ina sauka na ji labarin littafinka na uku ya fito, shine na zarce kasuwa na siyo mana ni da masoyiyar taka.
Abubakar ya saci kallon Amira ta gefen ido yana murmushi ya ce,
"Kin ga kokin taki sa'a, domin jiya na gama rarraba littattafai na a kasuwa."
Zainab kam ta ce,
"Gaskiya ka ja mana rai Amir, ka bar mu a cikin zulumi. Mai zai faru? Domin tsawon wannan lokacin tunani na ɗaya Usman ya tafi ko kuwa yana dawowa lokacin da zai fita daga cikin asibitin nan."
Abubakar ya faɗaɗa murmushin kan fuskarsa sannan ya ce,
"Wallahi littafin ne ya ɗan bani wahala domin yana da rikitarwa sosai a cikinsa, kuma hakan rubutu idan mutum bai nutsu ba, ba yadda za a yi ya gamsar da makarantansa. Haka zalika rubutun littafi yana buƙatar dogon nazari da nutsuwa, ni kuma ayyuka sun yi min yawa, dole haka na haƙura a hankali dai har na samu na kammala muku littafin, har kika samu kika mallake shi yanzu gashi nan riƙe a hannunki."
To yanzu wani littafi ne zai fita nan gaba?
Zainab ta tambaye shi tana wasa da littafin da ke riƙe a hannunta.
Tauraro na.
Ya ba ta amsa. Zainab ta yi murmushi sannan ta ce,
"Kai, amma daga jin sunan littafin nan na san zai yi daɗi sosai."
Abubakar bai ba ta amsa ba illa murmushin da ya yi mata. Ta miƙa mashi littafin da ke riƙe hannunta ta ce,
"Don Allah tun da ka gana ganka a fili sai ya karɓi littafin nan ka sa min hannu da kwanan wata haɗi da signature ɗinka, saboda akwai lokacin da na taɓa haɗuwa da Zahra'u Baba ya kasai ta bani littafi sai ta sa min hannu, har yau na kasa rabuwa da littafin. Idan na ga littafin sai na tuna da ita.
Ya sunanki?
Ya tambaye ta. Zainab ta yi murmushi sannan ta ba shi amsa da,
"Sunana Zainab Musa Muhammad."
Abubakar ya murmushi ya miƙa hannu ya karɓi littafin daga hannunta. Ya ciro bayan da ke gaban aljihun rigarsa ya buɗe shafin farko na littafin ya rubuta daga marubuci Amir Muhammad Sa'ad, kyauta ga Zainab Musa Muhammad. Sai ya sa hannu da kwanan wata a ƙarshe ya miƙa mata, ta tsuguna cikin ladabi ta karɓa tare da yi mishi godiya. Amira ta ja wani dogon tsakin. Zainab ta juya da sauri ta kalli fuskarta tana nuna alamun mamakin abin da ya sa Aminiya ta yin tsaki ta ce,
"A, lafiya Amira, me ke faruwa?"
Amira ta yi murmushi tana kallon Zainab ta ce, "Ai kin yi abin kunya Zainab, kin tsugunawa abokin gaba." Da alamun mamaki bayyana akan fuskar Zainab ta ce,
"Ban gane ba Amira, me yake nufi?"
Amira ta kalli Abakar a wulaƙance ta ce, "Ba Amir bane ba, Abakar ne wanda nake faɗa miki ya takura min, kika ce na jira ki ki dawo mi maganinsa."
Astagfirullah.
Zainab ta ce da sauri tare da dafa ƙirjinta ta kalli Abakar tana girgiza kai ta ce,
"Bawan Allah, baka kyauta min ba. Da ka ci ina baka matsayin da ba naka ba, sai ka ce min ba kai bane ba. Amma shine ka dage kamar da gaske, ka min jawabi har da yi min wani jagulgulanka a cikin littafi wai daga marubuci. Ashe kai ba marubuci bane, malalaci ne?"
Ranta a ɓace ta yago shafin da ya mata rubutun a cikinsa ta kudindine ta jefa mashi a jikinsa. Maimakon ran Abakar ya ɓaci sai ta ga yayi mata murmushi sannan ya ce,
"Banda abinki baiwar Allah, ai gani ne kin zo kina ta zuba kamar bishiyar kanya, ni kuma sai na biye miki, yanzu gashi mun sa Amira yin murmushi."
Zainab ta yi banza da shi ta mai da kallanta kan Amira ta ce,
"Wallahi duk laifinki ne Amira, da yake san ba shi bane ba, ai sai ki dakatar da ni.
Amma kina gani na ina abin kunya, shi ne ka ƙyale ni har tsugunna mishi ne wallahi. Kai, wannan takaici ma.
Wallahi kawai ƙarfin halinsa ne yake burge ni. Shi komai gani yake ya isa, ko matsayinsa ne ya kai? Zainab ta yi ajiyar zuciya ta ce,
To yanzu menene abin yi? Ta ina za mu fara?
Amira ta kalle ta ta ce da ita, na gama shirya komai, dama jiran ki nake ki ƙaraso domin na zartar da hukunci.
Ina jin ki.
Zainab ta ce mata. Amira ta mai da kallanta akan Abakar tana kallon cikin ƙwayar idansa ta ce, Abakar kana sona ko? Ya fara mata murmushi ya ce da ita,
Eh, ina son ki.
Ba ta da ta nuna alamun damuwa ba ta ce, za ka iya duk abin da na ce maka? Nan fa ya gyaɗa mata kai sannan ya ce,
Insha Allahu, in dai bai ƙetare dokar Allah ba.
Amira ta yi murmushin mugunta sannan ta ce, gobe misalin ƙarfe 4 na yamma ina so ka sanya kayan sojoji ka zo gidan nan da su a jikinka.
Wannan shi yafi komai Amira. Zan yi kamar yadda kika ce insha Allah.
Abubakar ya ba ta amsa. Zainab ta kalli Amira da alamun mamaki bayyana akan fuskarta ta ce,
A'a, menene hikimar yin haka Amira?
Amira ta kalle ta da cewa, gobe misalin ƙarfe 4 baba da abokansa suna da taro a wannan gidan. Na haka ne domin ina son baba ya hukunta shi da hannunsa. Na tabbata idan gobe Abubakar ya zo gidan nan da kayan sojoji a jikinsa, tabbas za a iya samun karaya 10 a jikinsa kafin a kai shi asibiti. Zainab ta kyalkyale da dariya ta miƙa mata hannu suka tafa. Amira ta miƙe tsaye tana kallon Abakar wanda ya daina murmushi da yake ya sunkuyar da kanshi yana tunani. Amira ta kalle shi tana murmushin mugunta ta ce, Idan ka kasa aikata abin da na saka ka, ka tabbata ba za ka iya shiga sahun masu neman aure na ba, da ka sai ka tattara kayanka ka yi gaba. Tana gama mishi magana ta kama hannun Zainab suka shige cikin gida, suka bar shi a zaune a wajen suna yi mishi dariya. Washe gari da misalin ƙarfe 4 na yamma Amira da Zainab suna zaune a falo sai dariya suke ganin lokacin da suka ba Abakar yayi, amma ba shi ba labarinsa. Amira tana dariya ta kalli Zainab da cewa, dama na gaya miki ba zai zo ba, ai bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane ko yaro. Sauran magana da ta makale a fatar bakinta lokacin da Abakar ya yi sallama ya shigo falon suka bi shi da kallo cikin mamaki, domin yana sanye ne cikin kakin sojoji wanda suka yi mishi kyau sosai, tamkar domin shi aka ɗinka kayan. Ya tunkari inda suke zaune yana tafiya cikin nutsuwa har ya ƙarasa gabansu. Sannan ya tsaya yana kallon su ba ta da ya musu magana ba. Da sauri Amina ta ɗaga labulen falon ta leƙa farfajiyar gidan, ganin ba kowa illa masu gadin gidan ne ya sa ta yi ajiyar zuciya ta mayar da kallonta akan Abakar tana murmushi ta ce, na saba su ƙaraso ba, shi sa ka samu damar shigowa gaban mu kai tsaye kana muzurai kamar wani namijin gaske. Aikin banza aikin hofi. Ta miƙe tsaye tana kallon shi daga ƙasa zuwa sama, sannan ta fara gewaya shi ta nemi shi magana a hankula cikin nutsuwa. Na gani ka sa kayan sojoji mafiya daraja, domin wannan kayan sojoji ne wanda suke sawa yayin yaƙi ko kwantar da tarzoma. Ta tsaya a gaban shi tare da ƙurawa sunan da ke gaban rigar ido ta karanta a fili, AA Abdallah. Lallai. Ta girgiza mashi kai cikin jimami sannan ta ci gaba da cewa, wanda ya baka aron waɗannan kayan ya fi kowa ganganci da karya doka. Idan kuma ɗaukowa kai bai sani ba, ina mai tabbatar maka da cewa hukuncinka zai linku bi yayin da labari ya ji mishi, domin bayan su baba sun kakkarya ka an kai ka asibiti, shi ma na san mai kayan ba zai ƙyale ka ba, ka tafi a banza a hofi. Abubakar yana tsaye har a lokacin bi mata magana ba, har ta gama maganganunta ta ji alamun ana buɗe babban gidan gidan, ta juya ta ƙara koma bakin labulen falon ta ɗaga shi ta hango dandazon manyan sojoji da ke shigowa cikin gidan har da motar kwamandan sojoji. Hakan shi ya tabbatar mata da cewa lokacin cikar burinta yayi, yau Abubakar zai rabu da ita ta huta da ƙaya. Nan fa ta saki wani lallausan murmushi, murmushin ma na mugunta lokacin da take sauke labulen falon ta ƙara koma gaban Abakar tana kallon cikin ƙwayar idonsa ta ci gaba da cewa, yunƙurinmu shine mu haɗu da waɗannan sojojin masu shigowa, sai aka samu saɓanin lokaci ka riga su shigowa. Idan baka so ne nasara a kanka kamar yadda ka faɗa, ina son yanzu ka fita ka keta ta tsakiyarsu ka fita daga cikin gidan nan. Idan har kai haka na yadda ka yi nasara a kaina, A karo na huɗu. Fuskarsa ba fara'a ya kalle ta ya ce,
Tabbas wannan ce nasara ta ta huɗu da zan yi akanki Amira. Zaki da na sani a lokacin da ne nasara ta biyar a kanki, domin nasara ta biyar ita ce za ta kawo ƙarshen duk wasa da hankalina da kike yi.
Yana gama magana ta ga ya juya ya doshi hanyar fita daga cikin falon. Nan ta bi shi da kallo cikin mamaki. A koda yaushe tana sa ran zai dawo, amma ko juyowa baya yi. Abakar, ta kira sunan shi lokacin da ta ga ya kama ƙofar falon yana ƙoƙarin fita. Ya tsaya sannan ya juya ya kalle ta domin ya ji me za ta ce da shi. Ka san menene? Yin nasarar ka a yanzu ba na nufin zan amince da soyayyar ka ba ne, yana nufin zan buɗe wani sabon shafi na ƙinka, domin ba na son ka, na tsane ka, na jaddada maka ne domin ka dinga tunowa yayin da kake kan gadon asibiti. Zuciyata da ruhina Amir na ba gaba ɗaya. So wani tattausan murmushi ya yi mata ba ta da ya mata magana ba, ya buɗe ƙofar falon ya fita. Amira ta yi ajiyar zuciya ta kalli Zainab suka haɗa ido, sannan suka ƙarasa gaban tagar falon. Da sauri suka ɗaga labule suna hangen farfajiyar gidan, inda idanuwansa suka hango musu Abakar ya doshi wajen dandazon manyan sojojin da ke tsaye. Gama makinsu tun daga nesa da sojojin suka hango shi sai suka kasu gida biyu suka jeri sahu-sahu, sannan suka kame tare da sara mishi. Amma shi ko kallon su bai yi ba, sai ma gyara zaman hular da ke kansa yake yi. A daidai lokacin ne wasu korayen motoci guda uku suka shigo cikin harabar gidan. Da gudu Abakar ya doshi wajen motocin sojojin da suka zo a cikinsu, suka sauko da sauri suka sara mashi, sannan suka buɗe mashi motar tsakiya mai ɗauke da tutar sojoji, lambar motar an rubuta Komanda. Abakar ya shiga bayan motar, suka mayar da murfin suka rufe, sannan direban motar ya ja suka fita, yayin da motocin sojojin biyar da ke waje suka bi bayansa. What? Am I dreaming? Soja ne shi? Amira ta ce cikin sanyin murya, jikinta a sanyaye. Zainab ta kalle ta da alamun damuwa akan fuskarta ta ce,
Babban soja ma kuwa, domin ki lura da kyau, mahaifina da mahaifinki duk suna cikin tawagar sojojin nan, amma sai da suka sara mishi. A bar shi ma mahaifina colonel ne, bai kai matsayin mahaifinki ba, tunda mahaifinki brigadier general ne. Sai dai abin da ya bani mamaki, idan kika duba baban su Rashida, major general ne, kuma shine shugaban wannan barak din, shi kansa ya sara mishi. Wani abin ya fi ƙarfin kanmu. Amira, ya kamata ki binciko mana wane ne Abubakar.
Wayo Allah na, zan bincika. Amira ta ce mata, sannan suka sauke labulan tagar suka samu waje suka zauna suna jimama wannan nasarar da Abubakar ya yi a kansu. Da yammacin ranar ne bayan sallar magariba, Amira ta samu mahaifinta a zaune a falonsa yana karatun jarida, ta tsuguna ta gaishe da shi, ya sauke jaridar da ke riƙe a hannunsa ya kalle ta yana murmushi, ya amsa mata gaisuwar da take mishi cikin fara'a, sannan ya ce,
Yau ‘yar baba zuwa aka yi a taya ni hira?
Amira ta gyaɗa mishi kai ta da ƙirƙirar murmushi akan fuskarta, ta zauna a gefen kujerar da yake zaune, sannan ta ce, Baba, daman tambayar ka zan yi, don Allah wane ne Abakar? Alhaji Suleiman ya fara bayyana mata wata sassanyar ajiyar zuciya, sannan ya ce,
Abakar ɗa ne a wajen Field Marshal Ahmad Abdallah.
Mene kuma Field Marshal? Amira ta tambaye shi, fuskarta tana nuna alamun rashin fahimtar abin da yake nufi. Alhaji Suleiman ya yi murmushi sannan ya ce,
Field Marshal shi ma general ne, amma mai tauraro biyar, shi ne matsayi na ƙarshe a matakin aikin soja. Haka zalika ba su da yawa, domin daga mahaifin Abubakar sai Mubarak Abdulsamad, su kaɗai ne sojojin da suka taka wannan matsayin yanzu a Najeriya.
Ta gyaɗa mishi kai tana nuna alamun gamsuwan bayanin da ya mata, sannan ta ce,
Saboda mahaifin Abubakar Field Marshal ne, shi yasa kuka sara mishi ɗazu da zai fita daga cikin gidan nan?
Alhaji Suleiman ya faɗaɗa murmushin kan fuskarsa jin irin tambayar da Amira take yi, sannan ya ce,
Lieutenant General Abubakar Ahmad Abdallah, idan kika lura a gaban rigarsa an rubuta AA Abdallah, shine kwamandan shinya ta biyu, runduna ta 16 cikin rundunar sojojin Najeriya. Shine jagora kuma mai ba da horo ga sojojin ECOWAS. Haka zalika shine jagoran tabbatar da zaman lafiya a kudu maso yammacin duniya.
Ƙwararre ne kuma gogagge akan harkar samar da tsaro. Ya jagoranci yaƙi da dama, cikinsa har da yaƙin cikin gida da ke addabar ƙasarmu, kuma ya yi nasara. Idan kika ɗauke Janar Murtala Muhammad da Janar Sani Abacha, za ki iya sa Abubakar a mataki na uku na sojojin da ƙasar nan ba za ta taɓa mantawa da irin gudunmawar da suka bayar wajen tabbatar da tsaro ba, haɗin kan ƙabilun Najeriya da bunƙasa tattalin arzikinta.
Ya miƙe tsaye daga kujerar da yake zaune, ya kalli Amira da cewa, Ya shiga ɗakinsa, bai daɗe ya fito yana riƙe da wasu hotuna guda uku a hannunsa.
Ina zuwa.
Ya miƙa mata, ta sa hannu ta karɓa, ta ƙura hoton farko ido, ta ga Abubakar sanye cikin kayan sojoji da alamun ƙarancin shekaru a tare da shi. Mahaifinta da wani mutum da ta tabbatar da cewa mahaifin Abubakar ne saboda kamar sa ɗaya da Abubakar, kamar an tsaga kara, sun sa shi a tsakiya suna makala mashi tauraro akan kafaɗarsa.
Kin ga wannan ni ne da Field Marshal Ahmad Abdallah, mahaifin Abubakar, a lokacin da ake ƙara mashi matsayi daga Colonel zuwa matsayin Brigadier General. Na san zaki mamaki idan na ce miki na riga Abubakar zama Brigadier General, sai dai kin san an ce zamani sai ɗan zamani. Ina matsayin Brigadier General ya zo ya tarar da ni, ya wuce ni, ya zama Major General, inda a yanzu yake da matsayin Lieutenant General. Karki ce dan mahaifinsa yana da matsayin Field Marshal yasa ake tura shi a gaba. A'a, cancanta ce ta kai shi kowane matsayi da yake, domin ya fara ne tun daga matsayin Second Lieutenant, mataki na 11, har zuwa matakin da yake kai a yanzu, mataki na uku na General Major mai tauraro uku. Na san za ki yi mamaki idan na ce miki kowane soja akwai matakin da yake tsallakewa, kamar yadda na tsallake matakai uku kafin na zama Brigadier General, domin ban taka matsayin Major, Brigadier da Colonel ba. Duk sojojinmu na Najeriya akwai matsayin da ake tsallake musu, amma banda General Sani Abacha da Lieutenant General Abubakar Ahmad Abdallah. Su kaɗai ne sojojin da ba a taɓa musu tsallake ba har suka kai matsayin General. Duk da shi Abubakar har yanzu bai ƙarasa matsayin General mai cikakken tauraro huɗu ba, amma gab yake da zama.
Amira ta bayyana wata sanyayyar ajiyar zuciya, ta wuce kan hoto na gaba inda ta ga General Sani Abacha da wani soja da shi ma bata san ko wane ne ba sun sa Abubakar a tsakiya suna makala mashi tauraro akan kafaɗarsa kamar yadda hoton baya da ta wuce. Wannan lokacin da General Sani Abacha da Colonel Olu suke saka mashi matsayin Major General ne.
A hoto na gaba za ki ga General Samuel da Major Abdulaziz ne suka sa mishi matsayin Lieutenant General.
Amira ta buɗe hoto na uku wanda shine hoton ƙarshe da ke riƙe a hannunta. Nan fa ta yi ajiyar zuciya a karo na biyu, sannan ta miƙa mahaifinta hoton da cewa, "Na gode, baba." Yi mata murmushi sannan ya ce,
Karki damu 'yata, wannan duk wani abu ne da ya kamata ki sani tun da daɗewa, amma baki sani ba.
Murmushi kawai ta yi sannan ta yi mishi sallama, ta tashi ta fita inda ta da Zainab a zaune a cikin ɗakinta tana jiranta cikin zumuɗin sanin kowane ne Abubakar. Lieutenant General Abubakar Ahmad Abdallah, General mai tauraro uku, sannan kwamandan shiya ta biyu, kuma jagorar runduna ta 16 cikin rundunar sojojin Najeriya. Ɗa a wajen Field Marshal Ahmad Abdallah, General mai tauraro biyar, matsayi na ƙarshe a cikin matakin aikin soja, sannan kuma marubucin littattafan Turanci na English Literature. Zainab ta girgiza kai, fuskarta tana nuna alamun damuwa da mamaki, ta ce,
Na ga alama, amma wallahi aka baya kama da soja saboda yawan fara'arsa, sai dai kuma da ya sa kayan ina kallon sa na sha jinin jikina, domin tun da ya shigo falon har ya fita bai yi murmushi ba, sannan yana magana ne cikin isa da kasaita, saɓanin jiya da muka haɗu. Dubi duk abin da ne mishi, hakan bai sa ya ɓata ransa ba, illa ma wani tattausan murmushi da ya sakar mana.
Amira ta yatsa na fuska da cewa, "Koma dai menene, bai dame ni ba, ba na son shi kuma zan taɓa son shi ba har abada." Zainab ta yi ajiyar zuciya da cewa,
To yanzu menene abin yi?
Amira ta ce, "Abin yi a guna yanzu bai wuce Amir ba. Kin ga tunda na ce ina son shi bai ƙara turo min saƙo ba. Ba san me yake faruwa ba. Suna ne baya ko kuma bai buɗe email ɗinsa ba har yanzu." Zainab ta dafa kafaɗar aminiyarta inda ta ce da ita,
Kar ki damu, ƙawata, gobe zan je shagon Salmanu, zan tambaye shi lambar Amir, na tabbatar shi ba zai rasa lambar da ake samun shi ba tunda yana ɗaya daga cikin manyan masu dillancin littattafansa a cikin garin Kano.
Sai a lokacin Amira ta yi murmushi ta ce, "Na gode ƙawata, ban san da abin da zan miki godiya ba akan ƙoƙarin da kike a kaina. Ke ce silar da ta sa na san Amir yanzu haka, kuma ke ce silar damuwa na akan Amir." Zainab ta yi murmushi tana kallon Amira.
To idan ba miki wannan abin ba, wa zan yi wa Amira?
Shine zaman taron ai.
Na gode. Amira ta ce mata tana murmushi, sannan suka tashi ta raka ta har zuwa ƙofar gida suka yi sallama ta tafi gidansu. Amira kuma ta koma cikin gida ta tarar da Gwaggo a zaune a falo, suna haɗa ido da Gwaggo ta sakar mata wani tattausan murmushi. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.